Manzo Allah ya ce mutumin da ya fara zuwa masallacin sallar Juma'a a sa'a ta farko, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada kaman ya yanka raƙumi ya yi sadaka da shi. Wanda ya zo a sa'a ta biyu, manzo Allah ya ce Allah zai ba shi lada kaman ya yanka ingarman sa ya yi sadaka da shi. Wanda ya zo a sa'a ta uku, Allah zai ba shi lada kamar ya yanka rago mai ƙaho ya yi sadaka da shi. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu, za a ba shi lada kamar ya yanka kaza. Wanda ya zo a sa'a ta biyar, za a ba shi lada kamar ya yi sadaka da ƙwai. Manzo Allah ya ce idan limami ya riga ya hau mimbari ya fara kuɗuba, duk wanda ya zo a bayan wannan lokacin bai cikin list ɗin mala'iku na ba da wannan bonanzan, dan za su rufe littafin su su ma su fara sauraron kuɗuba. Sallar juma'an da kake gani da mala'iku muke yi. Shi yasa zai yi wadda kuke haɗa kafaɗa kuke daidaita diga-digi, zai yi wa mala'ika ne. Saboda ba kowa ka sani a masallacin ba. Wani za a gan shi miwa da farar jallabiya da farar hularsa kamar Usman, Malam Usman nan, amma mala'ika ne. Littafin miwa ba ka gani ya gama ɗaukar list da sunanka a ciki, kuma ya san abin da ya baka na lada. Da haka kada ka yi wasa da zuwa sallar juma'a da wuri. Magabata wasunsu idan suka tafi sallan, in za su fita sallar asubahi daga gida, za su yi wankansu na juma'a complete. In sun tafi sallah tun daga sallar asubahi ba sa dawowa gida sai sun yi sallar juma'a, saboda su dace da wannan ladan. Wasu kuma daga sun yi sallar asubahi sun dawo gida, za su yi wankan juma'a su koma masallaci. Wasu idan rana ta fito ta yi haske, za su yi shirin juma'a ƙarfe 8, 7:30 sun to masallaci sallar juma'a. Za a gansu a sahun farko. Wasu 9 za su taho, wasu 10 za su taho. Wani kuma za ka same shi a yanzu a guje ke samun ruku'un ƙarshe. A guje zai samu ruku'un ƙarshe. Daka a sa'yu ilaiha wajib. Kai tattaki ka tafi masallaci wajibi ne. Kullum malamai suna cewa ibadar da aka ce ka tafi zuwa gare ta, kai tattaki da kafa. Magabata sun fi son kai tattaki da kafa ko da kana da abin hawa. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce muna rubuta abin da kuka gabatar da kuma guraben sawayenku. Shi yasa malamai suna cewa ko da kana da abin hawa, kai taku da karfar karyafi da ka hau abin hawanka. Idan yanzu kana da mota, kana da mashin, kana da jaki, to ka taka da kafarka ka je yafi da ka hau abin hawanka, saboda takawarka da kafanka shi ma kanshi wata ibada ce mai zaman kanta. Wa alqaribi bi zawali shams, shi kuma mutumin da yake kusa da masallaci kusa, to daga rana ta yi zawali ana so ya zama yana masallaci. Na'am? Yawwa, idan rana tana da zawali kamar 12, to ya zama ba rana ta yi zawali ya zama ka zo masallaci, saboda kada a yi kiran sallah ka rasa samun wannan ladan da ake rubutawa. Waƙila bil azan, wasu ce a'a, in ya ji ana kiran sallah matuƙar ya san kalli manya hau kan mimbari ya shigo masallaci, to babu laifin an kira sallah ya taho masallaci. Amma kar liman ya fara kuɗuba bai zo ba, saboda zai samu asaran wannan rubutun da ake yi.